Shiga sabon mataki, Iran kin yi jan wuya kin huta. Rundunar Kare Juyin Juya Halin Musulunci ta Iran ta fitar da gargaɗi ga gwamnatin Amurka. Mai isar da saƙon ya ce, "Amurka, kun yi watsi da gargaɗin da muka riƙa yi muku akai-akai na ku dakatar da hare-hare na ta'addanci. A sakamakon hare-haren da kuka kai tare da ƙawayenku na Isra'ila, wasu 'yan ƙasar Iran sun rasa rayukansu." Iran ta ƙara da cewa tunda kamfanonin fasaha na Amurka na ICT da AI suna taka muhimmiyar rawa wajen tsarawa da kuma bibiyar waɗanda ake kaiwa hare-hare, daga yanzu za su ɗauki waɗannan cibiyoyi a matsayin halastattun wuraren hari. Sun kuma yi gargaɗi ga ma'aikatan waɗannan kamfanoni da su bar wuraren aikinsu a gaggauce domin kare rayukansu. Kuma mutanen da ke zaune kusa da irin waɗannan kamfanoni su fice daga yankin da ke kusa aƙalla kilomita 1 su koma wuri mai aminci. Duk kamfani da aka tabbatar yana da hannu a irin waɗannan ayyuka na baiwa Amurka da Isra'ila bayanai ta kafofin sadarwa, za a mayar masa da martani ga kowane hari da aka kai a Iran. Sannan Iran ta lissafo kamfanonin da hare-harenta zai shafa, ciki har da Cisco, Microsoft, Apple, Google, Meta, Intel, Nvidia, Tesla, Boeing da sauransu. A ƙarshe Iran ta ce waɗannan kamfanoni su shirya domin za a iya kai hari kan wasu sassa nasu a matsayin ramuwar gayya. Harin zai fara daga ƙarfe 8 na daren Laraba, 1 ga Afrilu, daidai da lokacin agogon Tehran. Haɗa rahoto Muhammad Bala Afuwa, ni da na karanta Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.